Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Sautin Hikima. Ku danna subscribe. Kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Alƙibla kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar dai da ya bata umarni bata fasa ba, ta isa wajen labaran ɗin, ta kuma buƙaci a haɗa mata famfo kamar yadda aka saba idan za a wanke wani cikin gidan mota. Sai da ya gaba ta kalle shi. An ce ka bani kilin. A'a, ai in dai motar Yallaɓai Aliyu za a wanke, yana da kawash ɗinsa da ake wanke masa. Bari na ɗauko miki. Har ya juya zai tafi, ta dakatar da shi da sauri tana cewa, Kilin ya ce a bani, shi za ka ɗauko min. Jim ya kaɗan sannan ya gyaɗa kanshi ya gaba, babu jimawa ya dawo da shi ya miƙa mata. Ta bi shi da kallo har sai da ta ga wucewarsa, sannan ta taka zuwa wajen mai musu aike-aike cikin gida, wanda wani lokacin yakan zauna a gidan na wasu kwanaki idan yana da ayyuka da yawa har zuwa sanda zai rage su, kana ya tafi gidansu. Soson ƙarfe nake son ka bani aro don Allah. Ta faɗa tana ɗan waigawa ta ga ko yana ganin ta. Ba tare da tunanin komai ba ya shiga ciki ɗauko ya miƙa mata. Ta karɓa tana jin daɗin samun soson, sannan da rufafin mota tana ta yi kwafa gami da ƙiyasta irin ɓarnar da za ta yi masa. Yau sai ta fanshe dukkan haushi a kan motar nan. Kuma me zai faru sai dai ya faru. Sosai ta zambaɗa kilin a cikin wani ruwa da ke cikin botiki, saboda ta ji an ce ba a wanke mota da kilin don tana koɗar da fentinta. To ba motar ba, shi kansa mai motar da za ta iya sai ta koɗar da shi. Ke wata kama da shi. Kamar wani ya fi kyau. Ita kam ta tsani yadda mata ke koɗa shi, tana ganin kamar sake tunzura shi suke yi. Shi yasa yake sake jin kansa wani. Kofi ta shigo ta miƙe da niyyar soma watsawa a motar. Zahra'u ta ja ambata sunanta daga bayanta, sai ta waiwaya. Abba babba ne riƙe da makullin mota da leda a hannunsa. Na'am Abba, sannu da zuwa. Kai ya gyaɗa, yawa, me zaki da ruwa kika tara shi har kamar zaki wankin mota? Sai ta maraice sosai. Ta sani cewa mafita ta zo mata, duk da tana so ta ga ta bata wannan kyakkyawar mota ta ga ta tsiya. Duk da ta sani ba abu ne mai sauƙi ba, hakan zai iya janyo mata tsatsauran hukunci daga wajensa, amma ita duk ba damuwar ta ba ne wannan. Ya Ali ne ya saka ni wankin motar, ta faɗa tana wani sunkuyi da kai. Haidar dai? Ya tambaya cikin mamaki. Sai ya gyaɗa kai, sai ta gyaɗa kai kanta a ƙasa. Wani irin shirman banza ne da wofi ne, eh? Mace da wankin mota? Ina shi Haidar ɗin? Sai ta nuna mishi inda suke zaune shi da wasu shi da su Abu Sufyan. Duk da yanzu shi ya miƙe tsaye ya ba su baya. Yana kuma amsa waya. Murya ya ɗaga ya kirayi sunan shi, dukkan su hankalinsu ya dawo wajen, sai suka miƙe gaba ɗayan su suka nufo Abban. Cikin girmamawa suka gaida shi sannan suka koma suka bar shi da Aliyu. Jiyawa inda Zahra ke tsaye, ta baza kunnuwa ta jiya za ta kaya. Ya miƙa mata ledar hannunsa. Ƙara samun da ita wajen Hajja. Hannu biyu ta sa ta karɓa sannan ta juya sassan Hajja. Ta so a ce a gabanta Abban zai masa faɗan. Ta gaya zai yi, amma kowa kan ma ai ta sha da shi tunda ba haka ya so ba. Duka suna sassan Hajjan, kowace ta yi tsurutsu tana ajiye ledar, suka cika ta da tambayar ya ta kaya tsakaninsu. Sun ga ta dawo da wuri, sai da ta samu waje ta zauna sannan ta gaya musu yadda aka yi. Dariya har da masu sakkowa daga saman kujera. Gaskiya na da ya Haidar ƙarshe ne. Yasira da ke ai ta dariya ta faɗa cikin dariyar. Salma ma ta ce, lallai ki ce ya samu babbar mawankiyar mota. Ai kawai a soma biyan ki cikin gidan nan, an huta biyan su Labaran. To wallahi Allah ya ƙwace ki, Abba ya ƙwace ki, don da kin sake kin masa wankin mota da sosan ƙarfe, kashin ki ya bushe a gidan nan. Ke kin san kuɗin wannan motar kuwa? Ta faɗa ta faɗa ta ɗaga cikin rashin damuwa ta ce, oho, kuma nawa ne ai shi ya janyo. Haka kawai gaban abokanan shi masu shegen ji da kansu da isa sai ya yarfa ni saboda ya raina mana ajawali. Suna tsaka da wannan hirar Abban ya shigo, kowace ta samu ta masa sannu da zuwa. Suka fara ƙoƙarin fita bayan Hajjan da ta fito daga ɗakin yanzu ta iso falon. Dakatar da Zahra ya ta ƙaraso gabansa ta durƙusa. Ya aka yi yayan ku ce ki koma makaranta amma baki koma ba? Marar da cewa ta sake ni. Abba ba ni da lafiya ne shi yasa ban koma ba. Amma kuma aikin warware ko? Ya ce ba ta da ikon musawa tunda ya tadda su ana wasa da dariya da ita. Da alama bodin ta aure ta kenan har sai ta gama, don haka sai ta gyaɗa masa kai. Shi kenan, zuwa gobe da safe sai ki sake gyara abin da baki gyara ba. Na sa ya mai da ke. Bata san da ta ɗaga kanta ba ta ce, wa? Dan kallon ta sai kuma ya ce, yayin naku. Sai kuma ta ji nauyin hakan, don haka bata sake cewa komai ba, ta amsa da to. Sannan kamar kaza da ƙwai ya fashe a ciki ta wuce zuwa ɗaki, yayin da Hajjin ta bita da kallo har ta shige. Har yanzu uwata Har yanzu uwata ba ta son makarantar nan, Hajja. Nan nauyar ajiyar zuciya Hajja ta saki sannan ta ce, damuwar da ta shiga na jin cewa Aliyu ne zai maida ta ya fi damuwar komawa ta makarantar yawa. Ba san wani irin nau'in rashin jituwa ba ne tsakanin Inna Wuro da Haidar ba. Shi ma ajiyar zuciya saki a ɓoye yadda za ta ji shi, yadda ba za ta ji shi ba. San ba su san abin da zai taɓa ran tsohuwar ko ya ɓata ranta. Sam sam, don haka cikin salon kwantar da hankali ya ce, ƙuruciya ce ke ɗawainiya da dukkaninsu, wata rana zai zama labari. Don ƙaramin murmushi ta saki tana kaɗa kai ta ce, haba Muhammadu, idan ka ce Inna Wuro ƙuruciya ce na yadda, shi kuma Haidar fa? Sai mu yi addu'ar samun jituwa tsakaninsu ai Hajja. Kai ta gyaɗa, haka ne, don babu abin da ya gagara addu'a. Wannan haka yake, ya faɗa yana janyo ledar da ya bawa Zahra ta shigo masa da ita. To washe gari ƙarfe 6 na safe ta gama shirinta gaba ɗaya. Sai dai tana ta faman kumburi saboda wanda zai kai ta ƙarfe 7 tana falon Hajja tana karyawa da kayan karin da Hajjan ta haɗa mata. Ta tashi da wuri ta haɗa mata don kada ta tafi da yunwa. Shamsuddin ne ya sallama falon hannunsa riƙe da makullin mota. Ba ki gama shiryawa ba ne ba? Ya tambaya bayan ya gama gaida Hajjan. Kai zaka kai ni? Ta tambaye shi ita ma. Eh, ya Haidar ya ce na kai ki. Baki ta taɓe, ita hakan ma ya bi mata daɗi, don haka ta ƙarasa abin da bata ƙarasa ɗin ba. Cikin hanzari ta sallama da duk wanda ya dace sannan suka wuce. Komawa ta makaranta duk da ta koma a da taban Nuruddin cikin zuciyarta, amma hakan bata bari ya mata tasiri ko ya hana ta karatu ba. Ta tattara hankalinta kacokan kan karatunta, musamman da suke shirye-shiryen fara zana jarabawar qualifying. Duk da cewa bata son makarantar, amma shi ma bata bari ya hana ta karatu ba. Wata irin baiwa da basirar karatu Allah ya bata, tana da ƙwaƙwalwa sosai wanda hakan ya sanya ta yi tasiri sosai a zuciyar malamai da kuma ɗaliban makarantar ma gabaki ɗaya. Sannan a hankali lokaci ya dinga juyawa yana tafiya da wani sauri da kuma hanzari wanda yakan fauci abubuwa masu muhimmanci a rayuwar bayi ya yi awon gaba da su, wasu tare da sanin su, wasu su kuma ba tare da sanin su ba. 'Yan kwanaki ya rage musu su fara zana jarabawa. Suka samu bakuncin sabbin malamai da aka sassauya da wasu malamai da ke koyar da su wasu darussa, ciki kuwa har da malamin da zai dinga koya musu yaren Turanci wato English. Sai dai su ɗin ma na wucin gadi ne, sun zo ne sakamakon horaswa ta musamman da waɗannan malamai suka samu damar zuwa su na wasu watanni. Wannan kenan. Alƙiblarsu. Malam Nasir matashin saurayi ma'abocin iya ado, gayu da kuma jan aji, uwa uba ƙwarewa da gogewa wajen iya yaren Turanci, wanda tun farkon zuwansa shine abu na farko da ya soma jan hankalin ɗalibai mata da dama da ke cikin makarantar a kansa. Yadda yake da gwalli haɗe da ƙwarewarsa wajen iya Turanci. Sai haka ya zama masa tamkar ado, yana da jan hankali da kuma ɗaukar hankali kamar mace. Da dama daga cikin 'yan matan makarantar yana burge su, yayin da shi kuma izzarsa ta sa bai duban kowace mace cikin makarantar har zuwa ranar da Allah ya kaddara haɗuwarsa da Zahra. Shigarsa ajinsa na farko a lokacin da suka fara extra lesson saboda jarabawar da ke gabansu. A ranar ta tashi da ciwon mara wanda a baya ita san bata san shi ba. Bata taɓa yi ba ma sai a lokacin. Haka ta dinga daurewa saboda nacinta da karatu da kuma burin samun sakamako mai kyau, duk da cewa Hasina ta ce da ita ta zauna ba ta da matsala tun da ita za ta je, amma ta iya. Zuwan tajin sai ta kasa hasala komai. Haka nan ta kifa kanta saman tebul ɗin da take kai, tana jin yadda marar take zugi. Tana iya jiyo sautin sallamar malamin. Tashin su da gaida shi da suka yi, yadda ajin ya ɗif sanda yake zagaye ɗaliban. Ya tsaya gefen tebul ɗinta yana tambayar wace ce wannan. Ba ta jin za ta iya ɗagowa bare ta amsa mishi, tana jin sadda Hasina da ke gefen da ke amsa da ke masa bayani. Allah ya sauwaƙe, ya faɗa yana barin wajen bayan ya ba su umarnin zama. Sannan ya isa gaban allo ya fara aiwatar da abin da ya tara su. Rabi da rabi take jin komai har zuwa sanda jin da zaman saman teburin ya gagare ta. Ta fara nishi saboda ciwo wanda ya fara jan hankalin Hasina kafin kuma sauran ɗalibai zuwa malamin su ankara. Shi ya ba da umarnin Hasina da wata Hassana Jibril su ɗaga ta su kai ta bata magani. Sai a sanan da suka ɗaga ta ya ga fuskarta ya kau da kai bayan sun fice ya ci gaba da yi wa sauran ɗalibai karatu. Kwanan ta 3 kafin ta samu sauƙi, ranar da za ta koma shiga lesson ɗin da yammacin ranar suna shirin tafiya ta fuskanci yadda ɗalibai kowa ke ta ƙoƙarin haɗa wani assignment wanda bata san na meye ba. Sai ta duba Hasina da ke zaune gefen gadonta riƙe da nata assignment ɗin tana sake duba. Wai aikin me aka baku? Naga kowa hankalinsa a tashi. Rufe littafin da tana murmushi. Ta ɗaga kai ta dubi Zahra. Wallahi malamin nan Zahra ya haɗu ta ko ina. Mugun kai ne da shi, da alama yana ja sosai, ga gayu ga iya koyarwa. Baki Zahra ta taɓe tana saka hijabinta. Ni fa ba wannan na tambaye ki ba Hasina. Murmushi ta sake yi. Ko baki tambaye ni ba ai dole na gaya miki. Aikin da ya ba mu ya ce za mu iya cin karo da shi a jarabawar mu.
Zai gani ya za mu yi da shi idan muka ci karo da tambayar makamanciyarta. Shine ba mu ya ce mu gwada. Bari ki gani. Buɗe mata tambayar ta tana mata bayani iyayen da za ta fahimta. Tsawon wasu mintuna murmushi Zara ta yi bayan ta gama bayaninta. Sai ta koma ta zauna ta jawo jakar littafanta ta ciro littafi da biro. Daidai sanda Hasina ta miƙe. Mu wuce Zara, na ga an fara tafiya. Je ki kawai zan taho idan ta fi ido ta fiddo kawai. Kai wallahi ya hana, ya ce kowa ya tabbatar yana riga shi shigowa. Ki je yanzu zan ƙaraso. Idan yana ki shiga ke kika jawo kanki. Ni dai na yi gaba, ta faɗa tana ƙarasawa cikin waɗanda ba su kai ga tafiya ba. Suka ranka ya suka fice a tare. Na sallama ta shiga ajin wanda ya cika da ɗalibai. Malamin da ke gaban ɗan teburin da kujerar zama ta malamai. Sai dai shi yana tsaye ne bai zauna ba. Ya waiwayo yana amsawa. Duban ta yake ganin tana ƙoƙarin shigowa, fuskar sa haɗe ce. Dakata, ina zaki? Ban hana ku zuwa irin wannan lokacin ba. Malam kai haƙuri, sai dai na tsaya na sha magani ne. Baki da lafiya? Ya tambaya yana dubanta. Kanta a ƙasa ta gyaɗa shi. Eh, yau kwana 3 ban taɓa samun lesson ɗinka ba. Sai yau na samu sauƙi. A sannan ya gane ita ce, ya tuna fuskarta, don haka ya ce, Allah ya ƙara afuwa, wuce. Na gode sam, ta faɗa cikin farin ciki sannan ta wuce zuwa mazauninta. Karatu suka ci gaba da yi, ta ba da dukkanin attention ɗinta ga malamin. Shi ɗin ma ya fuskanci hakan, don haka sai ya zama na karatun kamar da ita yake, saboda kusan ɗabi'a malamai ce ba da hankalinsa ga ɗalibi ɗaya da ya fuskanci yana fahimtar yadda ya kamata. Eh, tabbas Hasina ba ta yi ƙarya ba, ya iya karatu, ya iya koyarwa kamar yadda ta ce. Hakanan ta ji daɗin karatun na yau sosai kuma ta ƙaru sosai. Sai da ya gama ya fara amsar aikin da ya ba su ɗin. Da kansa yake bin teburin kowace ɗaliba ya amsar littafin. Ya tsaya a wajen ya duba sannan ya mata makin ya wuce na gaba har ya ƙara nata teburin. Ganin zai wuce ta saboda tsammanin bata yi aikin bai sa ta yi saurin miƙa masa nata littafin. Sai da ya kalle ta sannan ya amsa littafin ya dawo da baya zuwa wajen mazauninta ya buɗe ya fara dubawa. Lokaci lokaci na ɗaga kai daga littafin yana dubanta har ya gama karanta, sai ya rufe littafin kawai ya riƙe shi a hannunsa ya wuce teburi na gaba. Haka nan ta ji babu daɗi ko bata rubuta daidai ba ne ba. Ta san iya bakin ƙoƙari ce wajen ganin ta yi assignment ɗin daidai, duk da bata zo ba a sannan. Mutum ce ita da bata bari assignment sam ya wuce ta, saboda ta san hanya ce ta sake samun wani sabon ilimi ga ɗalibi. Hasina da ke gefen ta ƙasa ƙasa ta ce, "Hala baki rubuta daidai ba ne." Ka faɗa ta ɗaga cikin damuwa. Ban sani ba ni ma, ina jin dai haka ne. Daga haka suka bar maganar har ya gama dubawa na kowace ɗaliba ya koma gaban allo ya tsaya. Fatima Said Dabo, ya faɗa yana karanta sunan daga jikin bangon littafin nata. Yassa, ta faɗa tana miƙewa. Ya kalle ta sosai sannan ya mata umarni ta fito gaban aji. Littafin ya bata ya ce ta karanta abin da ta rubuta ta kuma yi wa 'yan aji explanation. Cikin sanyin jiki ta karɓa, tana jin nauyin kada a ce shirme ta yi. Haka nan ta baiwa kanta ƙwarin gwiwa ta soma karanta tana yin bayani kamar yadda ya umarce ta. Yayin da shi kuma ya ja gefe ɗaya ya tsaya jingine da bango yana ƙare mata kallo. Yana jin tana wani burge shi haka kawai. Sauran ƙarin bayani ga wanda bai gane ba kuma sai ya tambayi sa. Ta gama bayanin nata da faɗin haka. Kana ta mai da idanunta kansa sai suka haɗa idanu. Janye idanunta ta sanda yake sakar mata murmushi. Ya tako a hankali ya soma tafa mata yana faɗin, "Very good Fatima, everybody clap for her." Take ajin ya ruɗe da tafi sai da suka tsagaita sannan ya ce, "Wannan shine karatunmu na yau. Gabaki ɗaya Fatima ta gama shi assignment ɗinta, ko ni iya abin da zan rubuta kenan. Ta dace da class captain kuma ita ce head girl ɗinku da zaran kun shiga SS3." Da wannan bayanin nasa aka tashi daga aji rana. Tun daga lokacin sai ya zama ya gane ta sosai fiye da zatanta. Yakan kama sunanta sau tari idan suna karatu. Haka nan ita ma takan yi tambayar harkar abin da ba shi suke aikatawa ba ma saboda karuwarta. Hakan yasa sabo ya dan soma shiga tsakaninsu. Hakan yasa ta soma samun abokan adawa daga ajinsu. Dama ajin sama da su wato SS3 waɗanda ke da ma ajin sama da su waɗanda ke SS3 waɗanda ke da muradin Nasir ɗin. Ran da wata Mariya ta so takalarta da faɗa akan Nasir ɗin, abin mamaki ya bata da dariya, don ita dai ta san babu komai a tsakaninsu da ya wuce alakar malami da ɗalibi. Sai ta ki biye mata ta dinga dariya akan abin da ta faɗa mata ɗin. Sai dai kafin su kai ga rubuta jarabawa su tafi gida, tuni ya bayyana mata da soyayyar shi. Da farko ta yi ɗari da abin saboda wasu ɗalibai da suka haɗa saboda wasu dalilai da suka haɗa da dokar makaranta, tsoron abin da ya faru tsakaninta da Nuruddin da kuma sa idon ɗalibai. Amma daga baya da ta zauna ta yi nazari ta fuskanci duka halaye ne da ɗabi'un Malam Nasir ɗin masu kyau ne, sannan ita kanta Ba wai ba ta son shi ba ne, kamar yadda ba za ta ce wai tana son shi kai tsaye ba. Amma akalla a yanzu suna gab da shiga SS3, wanda ba za su wuce wata 9 ba za su yi kandi. Kuma kafin su yi kandi din ne kowace wanda za ta aura za ta gabatar da shi ga magabatansa domin a san da shi. Suna gama makaranta kuma sai magana aure. Tana ga mafi kyau shine ta bashi dama su fuskanci juna. Ba lallai abin da ya faru ya kuma maimaita kanshi ba. Domin tunanin ta so ba dan bashi dama kaɗan, duk da ta gaya masa abu mafi kyau ya bari su yi hutu ta koma gida tukunna. Shi ma hakan ya masa, saboda haka bai zira jiki da yawa ba, ya bari har zuwa sanda suka gama jarabawa suka koma gida sannan ya fara kafa kanshi a zuciyar Zahara. Cikin wani lokaci takaitacce ya sama wa kansa wajen zama, saboda mutum ne da ya kware wajen iya tsara lafazi da iya jan hankali. Uwa uba kuma iya ado, yana da faran faran, sannan da kansa ya buƙaci da zai gaisa da Hajjan tukunna kafin su Abba. Ta ba shi dama suka gaisa, sai ga cikin lokaci kaɗan kamar sun daɗe da Hajjan, saboda ita dama tana son jama'a da sauran sabo. Abin da ya sa ta kuma sakewa da shi shine akwai sanayya tsakaninsa da Salim, ɗan abban Gwammaja, yayin da umminta ɗan abban Gwammajan yayan umminta, bai kuma faɗi wani abu ko mummunan hali ta tare da shi ba. Hakan yasa ta sake jin cewa ta samu abokin rayuwa kamar sauran 'yan uwanta. Wannan kenan. To bayan sati 2, da misalin ƙarfe 10 na safe ta kammala duk wani aiki da za ta yi wa Hajja. Kasancewa idan tana nan ita da Baba Gaji suke mata duk wani aiki, ko da ta je da niyyar yi wa umminta wani abu, takan ce ta bari ta je ta yi wa Hajjan. Ita Ilham za ta yi mata, wato kanwarta. Tana gaban madubi tana shafa man, take tunanin zuwa gidan Abban Gwammaja wajen Hasina, amma kuma ɗazun Sanatu da ya ce mata za ya zo ganinta, tana mamaki yadda baya gajiya da jinta ko ganinta, har kunya yakan bata wani lokacin. Ta samu tattali da kulawa wadda ta ɗara da wannan ya ɗara na Nuruddin. Sai a yanzu take ganin ma Nuruddin kamar shi ɗin ba komai ba ne ba, bai iya komai ba akan Nasir ɗin. Ita kaɗai wani lokacin idan ta tuna shi da kulawarsa gare ta, takan saki murmushi. Cikin doguwar riga Swiss atamfa cotton ta shirya mai yarfin stone a jiki. Tana tsaka da fesa turare bayan ta taje gashin ta ɗaure wanda take son Hasina ta mata kitso. Ta ji Hajja na kwala mata kira. Sai ta ajiye turaren ta ɗauki ɗan kwalinta a hannu ta fito. Ita da abban tsakiya ne sai Haidar da ke kallon labarai. A Vowa, yadda sojoji suka samu nasara a jihar Borno cikin satin nan, yaƙi da 'yan ta'addan Boko Haram, yana kuma yin magana da abban tsakiya. Da sauri ta ware ɗan kwalinta ta ɗaura tana ƙarasawa inda suke. Allah ya sa bai ganta ba, shi da Abba ta gaida sannan ta mai da hankalinta ga Hajja da ke mata bayani. Haɗowa Aliyu abincin kari maza da sauri. Daga haka ta waiwaya tana mita. Kuwa kanan kuke ba ku son cin abinci musamman da safe, ko da yaushe sai an tilasta muku kuke ganewa. Tafiya daga nan har Dawakin Kudu amma ciki babu komai, haka zaka tuka iyayen naka ka je ka kasa karasa tuƙin saboda yunwa. Tsabar zumuɗin zaka yi sabon aure. Kansa ya shafa yana cewa kamar ba namiji ba, kar ki manta soja nake Hajja, nakan iya kwana 3 ban ci ba, wani lokaci sama da haka ma idan wani aiki ya taso mana. Baki Zaran ta taɓe tana shigowa kicin cikin ranta tana faɗin niki ƙyale shi kawai Hajja ya tafi hakan, yanzu da wahala ya ci abincin nan, bai ce wani abun akai ba, sarkin kakala kawai. Haka nan ta haɗa musu abincin daidai da zai ishe su, shi da abban tsakiya. Ta isa falon ta dire musu, ta yi komawa ta ɗaki. Bata sake fitowa ba sai da ta ji alamun fitar sannan ta fito riƙe da mayafinta. Sai da ta shiga kicin ta haɗa kayan nata karin sannan ta dawo falon ta zauna kusa da Hajja. Tana tsaka da cin abincin Hajja ta ce, ina tunanin kafin ku koma makaranta fa iyayenku za su nemi ganawa da magabatan samarinku, saboda yayanku ya tada magana aurensa, yanzu haka can suka nufa garin su yarinya. Duban Hajjanta tana cin abincinta. Shi zai kai su da kanshi kenan? Eh, ta bata amsa tana ɗauko remote don canza tasha, sai ta taɓa baki. Eh, da yake shi idanunsa da kwalli ai ba laifi ba ne ba. Idan ka ne da ka shiga uku. Duka Hajjin ta kai mata ta kuma same ta, ta gantsare tana cewa wayyo Allah na Hajja, sai kin karya ni tukunna. Eh, gwara na karya ki din tunda ke baki gajiya da dan banzan korafi, zancen da ake miki daban wanda kike yi daban. Shikenan tunda haka kika ce kullum ni ke da laifi. Daga haka ta miƙe da farantin a hannunta ta wuce kicin tana zumbura baki. Ta ajiye sannan ta fito ta yafa mayafinta. Zan wuce Hajja. Ta yi magana da alamun jin haushi har yanzu akan fuskarta. Kuɗi Hajjan ta miƙa mata tana gaya mata kada ta yi dare. Kamar yadda Hajjan ta ce ko a rana aka je Dawakin Tofa dangin mahaifiyar Aliyu Haidar. Ko in ce Zaki aka tambaya masa aurenta. Hannun iyayenta da suke Da suke kawunnai a wajensa. Mahaifinta ƙani ne ga mahaifiyarsa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba aka ba su auren, tunda shi ma kamar ɗa ne a wajensu. Suka dawo cike da farin ciki da murna yadda aka yi komai cikin girmamawa da karamci. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.